To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kaman kullum dai, sunana Baba Usman Ngelzarma. Ni ne shugaban ƙungiyar nan ta makiyaya da aka fi sani da suna Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, wanda aka yi mata lakabin MACBAN.
Wannan ƙungiya taku ta daɗe wajen shiga al'amura da suka shafi makiyaya, wanda kuma ka yi mata sakatare a baya, yanzu kuma Allah ya taimaka kai ne shugabanta. Wasu ƙalubale wannan ƙungiya ke fuskanta duba ga matsaloli na makiyaya da na manoma, wanda kusan shekara da shekaru suka gagara ci da cinyewa?
To alhamdulillah, wato ƙalubalen har yanzu cikin su ake. Tun da muka fara wannan shugabanci a 1914, 2014, har zuwa yanzu, wato cikin ƙalubalen ake. Ko da muka shigo, ƙalubalen na rikici ne tsakanin manoma da makiyaya, wanda kuma lokacin ma siyasa bai tsamari a cikin rikicin ba. Akan je a zauna da sarakuna a daidaitu da gwamnati, a tashi kuma a ci gaba da rayuwa. To, wayannan abubuwan siyasa, shigowan siyasa ta zurfi kuma wayannan abubuwan suka fara rincaɓewa. Kasan su 'yan siyasa idan suna son abu, sukan ɗauki kowane irin mataki don su samu abin da suke so. Idan ma matakin zai haifar da faɗan kabilanci ne ko oho, su ba damuwarsu ba ne. Idan ma matakin da za su ɗauka don su cimma burinsu zai kai ga faɗan addini ne ko oho, su ba damuwarsu ba ne. A matuƙan za su cimma burinsu a wannan gurin da suke son su cimma burinsu, saboda haka kowane mataki suna iya ɗauka. To, wannan shi ya kawo aka canja rikicin manoma da makiyaya. A wani guri ya zama rikicin kabilanci, a wani guri ya zama rikicin addini, a wani guri ko ya zama rikicin ƙasa, wanda dai mun sani ita ƙasa ba ƙaruwa take ba, al'umma kuma na 'yan adam da dabbobi duk wayewan garin Allah ƙaruwa suke. To, saboda haka ƙalubalen kafin wani lokacin akwai ƙalubale daman babba na rashin ilimi, na ilmantar da Fulani makiyaya, wanda tun da aka yi tunani aka faro shi, daga lokacin da aka fara shi ma an fara shi da mummunan mataki ne. Don a gani na, shawarar da aka ɗauka na ƙirƙiro wannan ma'aikata ta Nomadic Education, wato an ɗauki shawara ne irin na wanda 'yan boko kullum suke.